Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Faridan Abba. Ɗauke da sabon labari wanda nake fatan zai faɗakar ya nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunan wannan labari Anisa, da ya samu rubutu daga alƙaluman mutum biyu, wato Amina Ai Ibrahim da kuma Khadija Sabi'u Yahaya. Sun fara rubuta wannan labari kamar haka. Shigowa suka ganin yadda aka taru ya sa ta ce, "Don Allah menene yake faruwa ne?" Kallonta guard ɗin ya yi gaba abinsa, suna shiga compound ɗin gidan ƙara waro idanu ta ganin jama'ar har sun fi na waje yawa. Har suka ƙaraso gabansa wani mutum ne wanda aƙalla zai kai shekaru 65, ta kalle shi bakinta na rawa ta ce, "Your Excellency, ko ba kai ba ne President ɗin Najeriya?" Kamo hannunta ya ce, "Ni ne Anisa." Da mamaki ta ce, "A ina ka san sunana? Sannan menene waɗannan mutane suke yi a gidanmu?" Kallonta ya cike da tausayawa ya ce, "Anisa, kin san duk abin da ya faru da mutum Allah ya riga da ya rubuta shi a cikin littafinsa. Kuma ba a gujewa ƙaddara, saboda haka ina son ki zama mai ɗaukan ƙaddara da ta zo miki mai kyau ko akasin haka." Shiru ta da ita bata san ma'anar waɗannan maganganun da yake ba, kamar an tsikare ta ta ce, "Yauwa, bari na je na ga su Abba, sun ce min yau za su dawo." Gaba ta yi ɗan shiga gidan, tana zuwa wajen shiga falon su ta ga an jera mutane har uku a kwance, kowanne an saka masa likkafani an rufe kamar gawa. Jikinta ne ya hau rawa saboda Allah ya zuba mata tsoro, ta cikin gidan da gudu tana cewa, "Abba, Ummi, Yaya." Kowa na gidan kuka yake domin duk rashin imaninka sai ka ji tausayinta. Haka ta gama bincike gidan amma bata ga familinta ba, hakan yasa ta fito lokacin His Excellency ya zo ƙofar shiga. Tana fitowa ya riƙe ta cikin rawar baki ta ce, "Ka sake ni waje, zan je na duba na ga su Yaya Faruk ba su dawo ba, kuma sun ce idan na dawo daga makaranta zan ga sun dawo." Hawayen fuskarsa ya goge sannan ya ce, "Kin ga abbanki da umminki can a kwance an rufe su." Buɗe daradaran idanuwanta ta yi sai kuma ta tafi kan gawawwakin ta tsuguna a hankali kuma ta buɗe likkafanin ɗaya daga cikinsu. Wata ƙara ta saki cikin tashin hankali take faɗin, "Abba, Abba, ka tashi, menene ya same ka? Abba, ka daina wannan wasan, ka ji bana so." Kowa na wurin kuka yake. Ta ƙara buɗe ɗayar gawar inda ta yi arba da umminta sosai, jikinta ya weak don ganin abin take kamar mafarki. Cikin mutuwar zuciya da kuma rauni ta sake buɗe ɗayar, jikinta banda rawa babu abin da yake, take faɗin, "Yaya Faruk, Ummi, Abba, ku tashi don Allah, ku daina irin wannan wasan, don Allah bana so zan mutu, ku tashi kun ji." His Excellency ne ya ƙaraso wajenta ya ɗago ta yana faɗin, "Ki nutsu Anisa, kin ji?" Riƙe shi ta yi gam, bakinta na rawa ta ce, "Your Excellency, please ka ce wa Abba na ya tashi ka ji? Ka ce wa Yaya Faruk su daina wannan wasan. Ummi ta tashi, wayyo Allah." Ganin yadda ta rikice ya sa ya rungume ta jikinsa yana shafa kanta yake faɗin, "Anisa, ki yi haƙuri kin ji? Amma abbanki, umminki da kuma ɗan uwanki Faruk sun riga mu gidan gaskiya, ki yi haƙuri ki yi musu addu'a kawai kin ji?" Jin kusan minti 2 amma babu motsinta ya sa ya ɗago ta, kafin ya yi magana ya ganta a ƙasa ji kake tim. Cikin tashin hankali ya tsugunna kanta ya ɗago ta da aka kira bodyguard ɗin aka kai ta asibiti. Har ranar 7 bata san waye a kanta ba. Suna uku kawai take kira, wato abbanta, umminta sai kuma Yaya Faruk ɗinta. Yau ma kamar kullum Your Excellency ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Zaune ya same ta ta rufe idanunta amma ba barci take yi ba. Zama ya gefenta ya taɓa ta yana kiran sunanta. "Anisa." A firgice ta buɗe idanunta ta ce da shi, "Ummina." Kallonta ya sai kuma ya girgiza kai ya ce, "Ba ita ba ce." Shiru ta yi masa kusan minti 5 sannan ya kuma cewa, "Ya kamata ki daina wannan tunane-tunanen Anisa, ki sani duk wanda ya mutu baya dawowa, ki yi haƙuri ki koma cikin mutane. Ki dawo rayuwarki kamar da, ki dinga yi musu addu'a duk lokacin da kika yi sallah kin ji?" Kallonsa take amma kana ganin ta ka san ba fahimtar abin da yake faɗa take yi ba. Girgiza kai yayi yana tuna sanda suka yi sallama da iyayenta bayan sun taho ne. Aka kira aka ce sun yi hatsari kuma babu wanda ya rai a cikinsu. Wata 4 baya. Fitowarta kenan daga ɗakinta ya kalle ta ya ce, "Ke Anisa, ki yi sauri, idan ba haka ba wallahi zan yi tafiya ta na barki." Turo baki tai tana ƙunƙuni, ya kalle ta ya ce, "Ke ni kike yi wa tsaki?" Shiru ta yi masa ya ƙara cewa, "Ba magana nake miki ba."
Daidai nan wani babban mutum ya fito wanda aƙalla zai kai irin shekaru 60 ɗin nan, sai kuma wata mata a bayansa wacce kamar su ɗaya da Anisa. Fara ce tas, kana ganin ta kaga asalin Bafulatana. Ƙarasawa suka yi, ai kuwa ta fashe da kuka ta tafi wajensa ta ce, "Abba, ka ga Yaya Faruk ko?" Rungume ta ya ce, "Faruk menene kai mata?" Murmushi Faruk ya ce, "Ai Abba, ka san halinta, kawai dan na ce ta yi sauri ta je na yi dropping nata tunda direban ta baya nan shine take wannan kukan." Shafa kanta Abba yayi ya ce, "Shikenan, ya isa, rabu da shi, kin ji 'yar albarka, ki yi tafiyar ki school, kin ji?" Goge hawayenta ta yi ta ce, "Abba, za ka kai ni shopping idan na dawo?" Dariya ya ce, "Insha Allah, amma ki yi karatu da kyau." Murmushi ta ce, "Insha Allah. Ummi, ina abinci na?" "Yana kicin," Ummin ta ba ta amsa. Kicin ta tafi ta ɗauko sannan ta dawo. Kallonta Ummi ta ce, "Anisa, zo nan." Zuwan ta ta ce, "Ga ni Ummi." Hijab ɗinta ta gyara mata sannan ta ce, Na ga ran da za ki yi hankali, Anisa." Kwaɓa fuska ta yi, Abba ya ce, "Maza ki tafi makaranta, banda wasa, kin ji baby na?" Murmushi ta ya miƙa mata tafin hannunsa, ita ma ta sanya nata a kai, ya ce, "Promise." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Sure." Sannan ta yi waje da gudu. Kallon Faruk ya ce, "Please Faruk, ka yi tuƙi a nutse banda gudu, ka tafi a hankali sannan ka tabbata ta shiga makaranta sannan ka dawo." Girgiza kai ya ce, "Insha Allah Abba, zan kula da rigimammiyarka." Dariya suka yi duka sannan ya yi waje yana cewa, "Sai mun dawo." "Allah ya kiyaye," suka amsa masa sannan ya yi waje. Zai shiga motar bayan sun bar layinsu ta kalle shi ta ce, "Yaya?" Murmushi ya yi idanunsa a kan titi ya ce, "Na'am ƙanwata." Ƙyalƙyalewa ta da dariya, shi ma yana taya ta, sai da suka yi mai isar su sannan ta ce, "Daman yaya ka iya irin abuna?" Yana shan kwana ya ce, "Har ma na fi ki iyawa, ni lokacin da na yi tawa shagwaɓar ai ta fi taki." Ganin mai yalo ta yi ta taɓo shi ta ce, "Da ƙarfi yaya." Birki ya ja ya tsaya yana kallon ta don ya ɗauka wani abun ne ya same ta. Ta kalle shi ta ce, "Yaya, ka siya min yalo please." Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Lallai ma Anisa baki da hankali, to wallahi duk randa kika sake yi min wannan rashin hankalin sai na miki dukan tsiya." Yana gama faɗin hakan ya ja motar suka ci gaba da tafiya. Ganin bai siya mata ba ya sa ta fashe da kuka. Yana jin ta har suka isa makarantar tasu sannan ya kalle ta ya ce, "Sauka ko na mare ki." Goge idanunta ta yi ta ce, "To ka bani kuɗin makaranta mana." Da mamaki ya ce, "Dama ni nake baki kuɗin makaranta?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni sai ka ƙara min." Girgiza kai ya yi sannan ya ɗauko 500 ya miƙa mata ya ce, "Karɓi ki sauka malama." Kallon kuɗin ta yi sai kuma ta ɗauke kai ta ce, "Ni 200 za ka bani, wannan ya min yawa." Maidawa ya ɗauko mata 200n sannan ta ɗauki jakarta da lunch box ɗinta ta sauka ta shiga makaranta. Sai da ya ga ta shiga sannan ya girgiza kai ya ce, "Anisa rigima, Allah ya shirye ki." Tana shiga class ɗin nasu, kasancewar private school ce ya sa su 10 ne 'yan ajin nasu, biyar maza biyar mata. Zama ta yi kusa da seatmate ɗinta mai suna Asma'u, amma suna ce mata Ma'u. Murmushi Ma'u ta yi ta ce, "Yau kuma wa ya taɓa ki na ganki rai a haɗe?" Hararta ta yi ta ce, "Ina ruwanki da ni? Na ga yayana ne ya ƙi sai min yalo." Murmushi Ma'u ta yi ta ce, "Yau shi ne ya kawo ki kenan? Ina direban naki?" Shiru ta yi mata ta ɗauko littafinta saboda malami da ya shigo musu. Wajejen ƙarfe 5:30 aka tashi daga makarantar, kasancewar a nan suke Islamiyya. Kusan mintuna 10 da tashi amma ba a zo ɗaukan ta ba. Ta yi tagumi tana tunanin abin da ya hana a zo a ɗauke ta, ta ji ya ce, "Ƙanwata." Ta ji sa sarai amma sai ta yi kamar ba ta ji ba. Ta yi shiru ko motsi ba ta yi ba. Murmushi ya yi don ya san tana jin sa, ba ta yi aune ba. Ta ji ya ɗauke ta gaba ɗayanta, ai kuwa suka hau kokawa sai ta ƙwace. Ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba ya sa ta haƙura. Bayan ya sanya ta a motar sun bar harabar makarantar ya kalle ta ya ce, "Sorry kin ji Anisa, wallahi na yi busy ne shi ya sa ban zo na ɗauke ki ba. Amma kar ki faɗa Abba, kin ji?" Ɗaga kai tai ta ce, "Tab, wallahi sai na faɗa wa Abba, kuma sai na faɗa masa baka zo ka ɗauke ni da wuri ba kuma." Shiru ta yi saboda chocolate ɗin love da kuma biskit ɗin Pap da ya miƙo mata. Murmushi ta ta karɓa ya ce, "Yanzu fa za ki faɗa masa?" Girgiza kai tai tana buɗe chocolate ɗin ta saka a baki, har wani lumshe ido take saboda daɗi. Ganin yadda ta yi busy tana shan chocolate ya sa ya fashe da dariya ya ce, "Kwaɗayayya." Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da abin da take har suka ƙaraso gida. Yana parking ya buɗe lock ɗin motar, ta sauka tana cewa, "Yaya, ka kawo min, ka taho min da kayana." Ta yi gaba abinta. Tsaki ya yi sannan ya ɗebo kayan nata ya rufe motar ya shiga gidan.
Zaune ya same ta tana cin kek, ya kalle ta ya ce, "Acici mala'ikun tauna." Turo baki ta ce, "Ummi, kin gan shi ko?" Murmushi Ummi ta ce, "Babu ruwana. Na yi masa magana an jima kaɗan ki ce min ai yayanki ne?" Dariya ya ce, "Ta je can ta nemi yayanta, ba dai ni Umar ba." Taɓa baki ta yi ta ce, "Oho, ai kowa ya san kai yayana ne, saboda haka ina ruwana." Ajiye mata kayanta ya ce, "Ga shirginki nan, bari na je na yi wanka, na gaji sosai." "Okay," ta ce, sannan ya shiga ɗakinsa. Ƙarar shigowar motar da ta ji ya sa ta fito da gudu, Ummi na kiranta amma ta yi mata banza ta fita. Tana zuwa ta rungume shi ta ce, "Abba na, oyoyo." Shafa kanta yayi yana murmushi ya ce, "Na gode bebin Abba, ya school ɗin?" Murmushi ta yi tana karɓar jakar hannunsa ta ce, "Alhamdulillah, ni na matsu na gama wannan SS3 ɗin wallahi, ni ma na shiga jami'a." Riƙe hannunta yayi suna tafiya ya ce, "Allah ya nuna mana lokacin." "Amin," ta amsa da shi. Suna shiga ganin Ummi a falon ta ɓuya a bayan Abba. Kallonta Ummi ta ce, "Zan kama ki ne wallahi tunda ke ba kya jin magana." Abba ne ya ce, "Me ta yi miki?" Zama suka yi ta ce, "Wai yarinyar nan kullum ba za ta yi hankali ba, na hana ta dan ka dawo ta fita da gudu amma ta ƙi ta daina, yanzu za ta fita ina kiranta amma ta yi min kunnen uwar shegu." Tashi Abba ya ce, "To idan ba ta yi wa Abbanta sannu da zuwa ba, wa za ta yi wa?" Da mamaki Ummi ta ce, "Au yanzu haka ma za ka ce? Ai shi kenan ta ci gaba, idan mu ne yau dai ba mu ne gobe ba, kuma wata rana gidan wani za ta, idan ina raye na yi kallo." Turo baki ta ce, "Ni babu inda za ni wallahi." Kallonta Abba ya ce, "Ki yi shiru Anisa, bari na yi wanka, ki yi zaman ki kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi sannan ya yi gaba. Tashi ta yi za ta gudu, Ummi ta ce, "Zo ki zaman ki, ina ruwana tunda babanki ya tsaya miki." Dawowa ta yi ta zauna kamar munafuka, ita kuma Ummi ta shiga kicin don haɗa abin yin dinner. Zaune take kusa da Abbanta tana ta game da system ɗin shi, shi kuma Abba yana danna wayarsa. Ta kalle shi ta ce, "Abba na." Bai kalle ta ba ya ce, "Na'am mama na." Katse game ɗin ta ce, "Don Allah Abba, ranar Friday mu je Shoprite ka ji?" Murmushi ya ce, "Okay, Allah ya kai mu." Cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa, na gode sosai Abba." Dariya ya ce mata, "Ba komai." Ƙarfe 7:30 ta fito tana jiran Yaya Faruk amma shiru bai fito ba, hakan ya sa ta tashi ta je ƙofar falonsa ta ƙwanƙwasa tana cewa, "Yaya, kada na makara, please ka fito ka ji?" Tunda tana faɗa a hankali har sai da ta fara wage murya tana faɗa sannan ya buɗe ƙofar ya fito. Ya galla mata harara, tura baki ta yi sannan ta yi gaba sai da suka fito falon. Sannan Ummi ta ce, "Anisa, kin yi azkar?" Ɗaga mata kai ta yi ta ce, "To Allah ya tsare." Har ta yi gaba sai kuma ta dawo ta ce, "Ummi, don Allah na taso Abba?" Wani kallo da ta yi mata ya sa ta juya ta fita tana harhaɗe rai. Har ya kai ta makaranta ba ta ce masa komai ba, shi kaɗai ya murmushi ya ce, "Wai saboda baki ga Abba ba shine kike wannan haɗe ran?" Bata kula shi ba, ta sauka daga motar ta yi cikin makarantarsu, shi kuma ya juya don tafiya wajen aiki. Yau kam da wuri ya zo ɗaukan ta bayan ta shiga motar, ganin wanda yake gaba ya sa ta ce, "Ina wuni?" Murmushi ya mata ya ce, "Lafiya lau Anisa, ya makarantar?" Tana wasa da 'yan yatsunta ta ce, "Wallahi lafiya lau alhamdulillah, su Nabila?" "Wallahi Nabila na gida," ya ba ta amsa. Ta ce, "Ayya, ka ce ina gaishe ta." "Okay," ya ce, sannan ta ce wa yayanta, "Yaya Faruk, please ka bani irin chocolate ɗin jiya ka ji?" Hararar ta yayi ta madubi ya ce, "To uwata sanninki, ba zan bayar ba." Turo baki ta ce, "Wallahi kuma sai na faɗa Abba abin da ka yi min jiya." Sakar baki yana kallon ta sai da ta idar sannan ya ce, "In kin fasa ba kya ƙaunar Allah kin ji?" Langwaɓar da kai ta ce, "Ayya yaya, wallahi da wasa nake maka, ka bani ka ji yayana ɗan albarka na." Jamil ne ya miƙo mata ya ce, "Ungo Anisa, daman ya siya miki, kawai so yake sai kin yi kuka." Dariya ya yi ta ce, "Yauwa, na gode sosai." Ta farke ta hau ci, ganin yadda take ci sai ka rantse bata taɓa yi ci ba ya sa suka yi murmushi dukkansu. A bakin layinsu ya tsaya ya ce, "Anisa, zan je unguwa, ki sauka ki ƙarasa da kanki." Buɗe baki ta ce, "Ni wallahi Abba cewa yayi ka kai ni har gida, kuma ni wallahi sai ka kai ni gida sannan zan sauka." Juyawa ya kalle ta ya ce, "Ba za ki sauka ba sai na zane ki ko motar Abba ce na ga mota ta ce." Zumbura baki ta ce, "Ni dai Allah sai ka kai ni ƙofar gida zan sauka. Allah kuma idan baka kai ni ba sai na faɗa Abba na ce a bakin hanya kake ajiye ni." Tsaki yayi Jamil ya ce, "Please, ka riga da ka san halinta, don Allah ƙarasa da ita." Kwafa yayi sannan ya ja motar ya gaba, yana ganin ta ta madubi tana masa gwalo ya girgiza kai ya rabu da ita. To a nan za mu tsaya.